Tsoro da kwaɗayi, abu biyu ke sa ƙarya. In ga mutum ya ƙarya, tsoronka yake ji, ko akwai abin da yake kwaɗayi a wajenka, ko ka yadda da shi, ko ka ba shi kuɗi, ko mulki, ko dai duk ma menene. Na iya tuna akwai wani ɗan unguwansu, wani gwamna ne daga cikin gwamnonin da suka gama wancan karan. Gwamna ya je ganin gida, sai ya tarar da wannan ƙofar gida suka gaisa. Ce, "Wani, an ce kana zagi na." Ya ce, "Ƙwarai da gaske ranka daɗe, ina zagin ka." Isha, kana zagin nawa ne kuma a gabana ma ka tabbatar da ina? Zai ce, "To ranka daɗe, ba na tsoron ka, kuma ba na son abin hannunka." Dama abu biyun ne ke sa ƙarya. In na ƙallafa rai akan abin hannunka, to zan iya ma ƙarya don ka ban. In kuma ina jin tsoron ka, zan iya ma ƙarya domin kakka cutar da ni. Kun gano wannan? Ya ce, "To don Allah, mene mu kuke zagi na?" Ya ce, "Unguwan mu ɗaya da kai, ba mu cin komi." Kun gano wannan da kyau ku? Shi yasa sai na ga kai ka ci kuɗin mu ko mu ci zagi. Sai ce, "To ka rubuto duk abin da kuke so za a yi muku." Kaga fasihi kenan.